Samu labarin cewa ai ga wasu matasa nan su kuma sun fito sun yi wato sun yi ayari, su kuma sun shiga wato a High Court, Kano State High Court, wato da suke cikin Audu Bako, sun shiga suna nan suna fashe-fashe, suna sace-sace. Nan da nan abu ya ƙara rukuɗe, ya ƙara ruɗewa, wanda ni ma daga ciki mota ta tana cikin Audu Bako, ina ɗaya daga cikin wanda aka ƙona mota ƙurmus, tana nan a cikin Audu Bako, sai kango sai wannan ɗinta.
To, da farko za mu so mu ji cikakken suna da kuma matsayi.
A sunana Ibrahim Bello Bayero, shugaban ƙungiyar IDIS Najeriya na ƙasa baki ɗaya.
To, menene ya faru da ku yau a yayin wannan zanga-zanga?
So actually abu guda uku ne suka faru a wajen wannan zanga-zanga da aka yi a yau. Abu na farko shine wato matasa sun fito kwansu da kwarkwata sun amsa kira, kamar yadda aka ce a taru daga Ɗan Agundi zuwa gidan Murtala, inda za a tafi, wato za a zauna za a yi jawabai a nan gidan Murtala domin a nuna mutane su nuna kokensu ga gwamnati akan halin da al'umma take a ciki. So alhamdulillahi an samu wato goyon baya na mutane, ko mutane sun karɓi wannan kira, kuma sannan jami'an tsaro na wannan gurin sun ba da haɗin kai ƙwarai da gaske, inda aka yi wato tafiyar da wannan bayani cikin lumana da kuma kwanciyar hankali da kuma wato ainihin jagoranci mai kyau. But unfortunately a lokacin da ake tafiyar da wannan taro, ake ci gaba da wannan bayani, akwai sai labari ya zo mana kan cewa akwai wani ɗan siyasa wanda ya zo ya ce shi kuma a wannan a yau ɗin zai yi wani wai yana ya tara matasa maza da mata, inda ya ce zai yi empowerment, wanda ya je kamar yadda labari ya zo mana yake ɗaukar ₦10,000 10,000 yana basu. Actually ba mu san me aka tattauna da su ba. To amma kuma abin da ya faru a gaba wato shi ya tabbatar mana da cewa ya sa mana zargin cewa akwai sa hannu akan abin da ya faru. A lokacin da al'umma muna ana cikin tattaunawa a wannan guri, kamar yadda masu zanga-zanga ba su niyyar za su je gidan gwamnatin jihar Kano ba, sai aka samu saƙon cewa gwamna ya ce yana kiran wato masu zanga-zanga su zo a tattauna da su. Nan aka wato jagorori suka ce okay, to ya kamata a tafi. Aka tafi gidan gwamnati peacefully, ana ci gaba, ana kabbara, ana salatin Annabi da sauransu, wanda wato immediately kafin mu karasa gidan gwamnati kawai sai muka ga jami'an tsaro na 'yan sanda kawai suna jeho mutane tear gas, suna jefo ma mutane tear gas, wanda daga cikin wasu daga cikin jagorori, don har da ni, muka yi gaba cikin tear gas ɗin, muka shiga, muka je muke tambayar su meye dalilin da yasa za su saka wato tear gas ɗin nan, saboda ai bai kamata ba. Sai suke ce, sai kawai suka mana shiru, dan daga gaske ma har sai da suka buge ni, ni kaina yadda suka samu gora so uku suna duka na da gora akan wannan bayanin. Haka dai matasa suka ci gaba da tirsa, suka ci gaba da shiga. To amma da jifa musu wato ainihin wannan a ya yake da suna a tear gas ɗin, wato barkonan tsohuwa, matasa sai suka fara ɗauka suna mayan musu da wannan wato ainihin a barkonan tsohuwa da jami'an tsaro suke tura musu. So kuma ana cikin wannan abu, a gwamna ya ce wasu su shiga, an shiga cikin gidan gwamnati, su kuma jami'an tsaro suna nan suna ta bata kashi da wato wayannan matasa wanda suka su jami'an tsaro suka tunzura kenan. Abin da ya fara faruwa, jami'an tsaro suka fara tunzura 'yan zanga-zanga. To kuma sai muka samu labarin cewa ai ga wasu matasa nan su kuma sun fito sun yi wato sun yi ayari, su kuma sun shiga wato a High Court, Kano State High Court, wato da suke cikin Audu Bako, sun shiga suna nan suna fashe-fashe, suna sace-sace. Nan da nan abu ya ƙara rukuɗe, ya ƙara ruɗewa, wanda ni ma daga ciki mota ta tana cikin Audu Bako, ina ɗaya daga cikin wanda aka ƙona mota ƙurmus, tana nan a cikin Audu Bako, sai kango sai wannan ɗinta, wanda ba mu ji daɗi ba. Kuma jami'an tsaro abu ya rikice dai, aka fara jefe-jefe, matasa na jifan su, su ma suna jifa. Kuma daga baya aka samu irin ƙananan barayi na cikin unguwa, su ma suka fito suka rinka zuwa suna faffasa store ɗin mutane suna musu sata. Wannan shine actually abin da ya faru a wannan rana.
To, yanzu menene matsayarku game da ita wannan zanga-zanga a yanzu?
So mu matsayin mu ga ita wannan zanga-zanga a yanzu, muna nan muna jira mu ji me su shugabannin ita wannan zanga-zanga suka wato ainihin suka tsara a kai, saboda zanga-zanga ta riga ta juye daga yanayin na lumana, an samu wato an samu shigowar wasu mutane cikin ta wanda suka lalata ta. Muna nan muna jira mu ji me za su faɗa. Duk abin da suka faɗa da shi za mu yi amfani insha Allah.
Amma wasu na cewa wai kamar dama an ja hankali cewa bai kamata a yi ba a wannan yanayi gudun kar ɓata gari.
Abin da ya ƙara mana, abin da ya ƙara gasgata zargin mu kan cewa wayannan mutanen da suke ta magana, in ka duba za ka kamar opposition ne na wata party.
Suke cewa kar a yi zanga-zangar nan, matsala za ta faru, matsala za ta faru. Wanda kuma mu babban zargin da muke yi, wato suna ɗaya daga cikin wanda suka turo wannan matsalar. Dan na maka rantsuwa da Allah, na maka rantsuwa da Allah, dukkanin wanda suka organizing na wannan protest, wasu shugabanninta, babu wanda ko tsinke ya zo da shi. Kuma sai da suka yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun haɗa kanmu baki ɗaya da al'umma. Dan mu ma muna ɗaya daga cikin wanda muka rinka ba da tsaro idan muka ga matasa sun ɗau makami, mu anshe mu saka a cikin rami ko mu anshe mu saka a cikin kwata. To saboda haka mu zargin da muke ma, mu muna zargin su ne, wannan mutanen da suka ce suke ta kiran alkaba'i akan wannan zanga-zanga, suke ta kiran masifa, su ne suka kirkiro wannan masifar da ta faru a yau.
Ka yi maganar cewa an ƙone maka mota. Bayan kai, cikin 'yan tawagar ku akwai waɗanda suka samu asara ko rauni?
Eh, a cikin 'yan tawagar mu akwai mutum biyu, wanda ɗaya ma yanzu haka yana nan a asibiti, yana nan a asibiti sojoji and forces, wanda aka harbe shi a cinya, yana nan. Sannan kuma ɗaya ma saboda duka da aka yi masa da gora, shi ma yana nan ya karye.
Amma shin kafin fitowa ba ku da wani bayani daga jami'an tsaro da suka yi, ko kuma wasu ma na cewa wai an kira ku an yi zama da ku kafin wannan rana?
To gaskiya actually mu dai ba wanda ya zama da mu, ba kuma wanda ya kira mu, ba mu amsa kiransa ba. A sai dai ba mu sani ba ko su jagororin, amma ko su da in suka yi za su sanar da mu kan cewa eh, ai sun je sun yi zama akan abu kaza da abu kaza. Abu guda ɗaya da muka sani shine wato a yan zan iya cewa yan jam'iyya wanda muka sani na gaske, yan jam'iyyar su ne suke ta fitowa akan suke ta kiran alkaba'i kan cewa ai matsala za ta faru, ai matsala za ta faru, ai matsala za ta faru. Saboda kafin a yi wannan tafiyar ba wanda ina jin har sai da aka yaba wa matasa akan yadda aka ga wato kamar suna nema su ba wa wayannan mutanen kunya a lokacin da ake wajen gidan Murtala a tsaitsaye kenan. Har ana ganin cewa a matasan sun ba wa ma wayannan mutanen da suke kiran alkaba'i kunya. Ina fatan ka fahimce ni, sun ba su kunya akan yanayin yadda aka ga sun yi biyayya kuma suna gudanar da zanga-zanga ta lumana. But unfortunately lokacin da aka tafi wannan a inda shi wannan wani mai taron nan wanda yake yau yana empowerment, inda aka tafi a nan gurin wannan matsalar ta faru. To kaga ba za a idan aka ce wai yau an ce yan zanga-zanga ne suka kirkiri ko kuma suka rikide suka koma wani abu, ni ina ganin cewa ba a yi musu adalci ba.
To me za ka faɗa wa sauran matasa da watakila yanzu suna gida suna sauraron ji daga gare ku?
Mu abin da zan yi kira ga matasa shine kamar kirarin da aka yi ta yi, zanga-zanga da aka ce za a ana yin ta ne domin a kira hankalin gwamnati akan matsalar da al'umma suke a ciki. Ba faɗa ba ne, ba tashin hankali ba ne, ba yaki ba ne. Kuma kamar yadda shugabanni da kowa da kowa suka faɗa shine duk wanda ya ce zai shiga cikin 'yan zanga-zanga ya tada hankali, da kansu za su kama shi su miƙa shi hannun jami'an tsaro. Wa hakan yana nuna cewa su kansu sun yarda cewa zanga-zanga fa ba tashin hankali ba ne, zanga-zanga ne hanya ce da ake nuna ma gwamnati a wato ainihin koke na al'umma domin ta kawo hankalin ta kai ta magance. Saboda haka abu na ƙarshe akan matasa shine matasa ku bi a hankali. Matasa ku ne jarin, ku ne ana cewa matasan mu jarin mu. Idan matasa suka gyaru to al'umma ta gyaru, idan matasa suka ɓaci al'umma ta ɓaci. Matasa su guji duk abin da zai zo yau a ce zai zamto ya zamto da sa hannunsu wajen tashin hankali a cikin al'umma. Wannan ne shine kadai abin da zai faru.